Kalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu irin muhimman batu da kuma wasu sabbin tone-tonen asiri, musamman ma dai akan kashe wato Brigadier General Musa Uba wanda ISWAP suka yi a nan yankin jihar Borno, wanda dai ya kasance babban hafshin soja ne, kuma kazalika Brigadier General, wanda tabbas kisan nasa ya matuƙar gagarumin tada hankulan al'ummar 'yan Najeriya, musamman ma da 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, akan irin yadda ISWAP ɗin suka kashe shi da kuma bayanan da ya fito alhalin cewa ya sanar da 'yan uwansa sojoji akan cewa ga inda yake bayan da ya kuɓuta daga wani mummunar farmaki, wanda kuma daga bisani sai aka bayyana wai 'yan tada kayan bayan sun kai masa hari har sun kama shi, wanda kuma daga ƙarshe suka saka faifan bidiyo irin yadda suka hallaka shi. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu manya-manyan sojoji waɗanda aka kashe, wanda sun kai akalla sama da mutum 5, wanda 'yan tada kayan baya da ta kashe su, wanda hakan ke ƙara nuna cewa fa tabbas lamarin matsalan tsaron nan akwai lauje cikin naɗi a wannan al'amari. Haka zalika kuma da 'yan matan da aka sace na makarantar Maga na GGCSS a Maga, duk da akwai wanda ya bayyana kan cewa a daidai lokacin da 'yan ta'addan za su kai farmaki ya sanar da jami'ai, amma babu abin da suka yi aiwatarwa. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma wasu irin tone-tonen asiri da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna dai so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Babban sojan Najeriya wato Brigadier General Uba, 'yan ta'addan ISWAP sun kashe shi, sun masa kisan gilla, sun harbe shi, kuma sun yi bidiyo sun nuna wa duniya cewa sun kashe babban Brigadier General na Najeriya. A wannan rahoto na ga yadda al'amarin ya kasance, sun faɗi yadda aka riƙa magana da shi a WhatsApp da yadda hukumomin Najeriya ya riƙa gaya musu halin da yake ciki, musamman lokacin da aka tarwatsa bataliyarsa a wannan daji. Kuma kwamanda ne da ke kula da yankin Damboa, kusan gaba ɗaya shi yake sa ido a kanta. Yan uwa, abin da ya kamata mu sani shi ne sha'anin lalacewar tsaron Najeriya ya kai a kashe Brigadier General, General na soja, a ce shi ma ya kai matsayin da za a kashe shi a irin wannan Najeriya da muke ciki. Abin tausayi, ya sanar da hedikwata irin halin da yake ciki da kuma irin tsarin yanayin da yake ciki, har ma ke cewa a wani guri idan ya ga jirgi na soja ya taho, to zai ɗaga hularsa ta yadda za a gane inda yake, iya laɓa a wani guri don za a gane inda yake don a san a wani ɓangare yake. Kuma wayarsa na aiki, yan uwa, ya kamata mu san da wannan, wayarsa na aiki, ko da bai kai ga nuna inda hularsa take ko wani abu ba, da wayarsa za a iya dictating. Har ma yake cewa yanzu haka batir ɗinsa yana 31%, ma'ana 31 cikin 100, abin da yake nuna za a iya zuwa har inda ake a same shi a biyo location ta WhatsApp ɗinsa, ko shi ya tura live WhatsApp live location a zo inda yake, har inda yake za a zo. Amma dai ba a samu an zo ba har sai da wayannan mutane 'yan ta'addan ISWAP suka riske shi kuma suka kashe shi a wannan gurin. Al'amarin Najeriya, 'yan uwa, muna ta faɗa, kuna ganin abin kamar da wasa, to magana ce muhimmiya. Don har ya kasance Brigadier General na soja, 'yan uwa, wallahi tallahi ko a ƙasar mahaukata idan aka ce Brigadier General soja ya fara mutuwa, to wannan al'amari ne da kowa ya kamata ya ɗibi kayansa ya fita a guje. Idan har Brigadier General, wanda a yanayin tsarin aiki na Najeriya Brigadier General ɗin nan zai iya jagorantar rundunonin tsaron Najeriya gaba ɗayanta, amma ya kai muddar da za a ce Brigadier General, 'yan uwa, ya mutu. An shiga wani rintsi da ana lalubarsa a ina yake ma. An shiga wani rintsi da an kasa kama ɗauki. Kafin a kawo mai ɗauki har ya kai mudda da cewa wato wannan mutum ya koma ga Allah ta hanyar kashewa a hannun 'yan ta'adda. Kuma sun yi bidiyo sun watsa wa duniya, sun kuma nuna wa duniya raunin da ƙasar take ciki. Idan ana ganin sojoji za su iya, za su yi kaza, za su yi kaza, to ga manyan sojojin halin da suka samu kansu a ciki. Ina ganin dai in ka ce babban soja, in ka ce babban soja, me ake nufi da soja? Ko wane ne kuma ko duk rashin hankalin kuma duk rashin ganewarka, idan aka ce maka Brigadier General, ka san an kai ƙurewa a matsayi a soja. To ga halin da ya samu kansa a ciki. Shi kuma talaka ina ya kama? Talaka ina ya kama? In har wannan zai iya samun kansa irin wannan halin, talaka ina ya kama? Wato kowane lokaci irin waɗannan al'amuran suna faruwa, muna faɗa cewa waɗannan 'yan siyasa su ne suka siyar da ƙasar. Waɗannan 'yan siyasa su ne suka miƙa wa Isra'ila, suka miƙa wa Ingila, suka miƙa wa Amerika wannan ƙasar. Da yaransu ake komai a cikin Najeriya. Su kuna ganin abin kamar da wasa. Kuma wasu na ganin ba 'yan Najeriya suna ɗauka harin da Amurka za ta kawo sun ɗauki shi komadi ba? Kar ku manta, shekaran jiya an ji a jihar Kebbi an kwashe 'yan mata, wanda har yanzu ba fitar da ƙididdigar adadin waɗanda aka kashe ba, waɗanda aka kama ba, sorry. An kama su irin abin nan da aka yi na Chibok. To, Chibok da yawansu Kiristoci ne aka ɗiba, duniya ta yi ta ihu. Amma yanzu waɗannan ba Kiristoci ba ne, Musulmi ne. Haka za a zauna a yi ta magana. Shugabannin Arewa, 'yan siyasar Arewa, 'yan social media na Arewa, magana tun shekaran jiya aka yi ta, amma shiru kake ji kamar ba a yi ba. Har yanzu tsit kake ji, ba a maganar. Shi kenan an kwashe su, sai labarai sun zo, sojojin Najeriya sun ce za su je, an ba da umarni a je a kamo su, a lalubo su, shi kenan zance ta tafiya a haka. Masifu suna ƙara matsowa. Ga shi dai uwa uba sojan Najeriya mai matsayin Brigadier General ya mutu a wulaƙanci a hannun 'yan ta'adda. Kuma a haka, a haka ya za a yi sojan Najeriya ya daraja, ya kima? Ina kima, ina darajar sojan Najeriya? Kamar lokacin da wani abu ya faru wancan satin da ya gabata, an ga wani soja a Abuja suna rigima da ministan Abuja, 'yan Najeriya suka yi ta comedy, sun ka ɗauki wannan shine jarumta. Nake ce muku a bakin boda yake? Ya soja a cikin Abuja ya zo kare fuloti land wanda huruminta hannun gwamnoni yake da ministocin Abuja, su suke ikon bayarwa ko su ƙwace. Kawai ya je kare interest ɗin wani babban sojan mai gidansa ne a wurin. That's all. Amma ɗan Najeriya da ke bai gane ba, wannan ne jarumi a wurinsa. Ga sojojinmu can, 'ya'yanmu da jikokinmu, yayyenmu da ƙannenmu, iyayenmu suna daji, ana sallama rayuwarsu, ana siyarwa, dama an siyarwa da Ingila, an siyarwa da Faransa, ana ta kashe su. Yau uwa uba ga sojan Najeriya babba ya kai matsayin general, major general, shi ma gashi an kashe shi. Ba kisan ne ga kisa na wulakanci, an nuna shi a idon duniya, sannan an harbe shi. Suwa suka yi wannan? ISWAP ne, 'yan ta'adda ne. Kuma lokacin da za a motsa su, tun da suka fara ba da sanarwa cewa duk 'yan ISWAP da suke Afirka su matso su taho su haɗu wuri guda, su kaza, su kaza, su kaza, su kaza. Da a lokacin ma mun faɗa muku, yake ce da ku wannan da su za a yi aiki. Yanzu kun fara gani, ga aikin nan an fara. An fara da babban sojan ƙasa an kashe shi.
Me kake tunani kai talaka wanda ko kirki baka da ita? Yanzu kun fara gano magana Christopher Musa da yake cewa ɗan Najeriya ya koyi dabarun kare kanshi? Kun fara fahimto masifar da ya gani a wannan lokacin? To, abin da suka shirya wallahi ƙarami ne wannan. Dole ne ko mu zauna mu mutu a te mana mutuwar ɗauki daidai. Idan sun ƙarar da ko sun kashe ƙarfin soja ya gudu, saurawa kuma ya rage. Soja fa shine mai kare ƙasa. Soja fa shi aka yi designing ya kare ƙasa da jininsa, ya kare shi ne ingancin ƙasa, shi ne wato alfaharin ƙasa gaba ɗayanta. Idan sojan ka ya faɗi kuma me ya rage? An fara kashe manyan general a filin daga. Kisa na wulaƙanci, in kana kallon yadda aka riƙa manganin sai ka ji gabanka yana faɗuwa, wato gabanka na faɗuwa, wulaƙancin ya kai wulaƙanci. Shugabanninmu sun siyar da mu. Kuma har yanzu tunanin matasa yana nan akan APC, tunaninsu akan PDP, tunaninsu akan NNPP, duk sun manta da komai, an wawantar da mu. Tunanin me yana kan aƙidar wancan, aƙidar wancan, aƙidar wancan, tunanin me yana kan wannan yafi, wannan yafi, tunanin me yana kan ƙwallo, tunanin me yana kan kallon fina-finan series da muke kallo. Mun kalli wannan, mun gama, mu kalli wannan, Asabar mu kalli wannan, Lahadi mu kalli wannan. Ga masifa da bala'i ana banka mana, an kawar da hankalinmu da wani abu. Ina mamakin wanda zai kunna TV yana kallon series yana dariya a daidai lokacin da dan uwansa yana cikin daji, daidai lokacin da soja yana cikin daji, yana ba sojan an siyar da shi ne. Bayanan da ake bashi daban, bayanan da ake ba 'yan ta'addan daban. Su waye suka yi wannan? 'Yan siyasa. Wa'annan 'yan siyasan da kullum suna Faransa, sun tafi Faransa, sun tafi Ingila, sun tafi Faransa, sun tafi Amerika, kullum suna wannan yawa. Abin da ake shirya musu kenan. Kuma target din ba wani abu ne ba, arewaci. Musulmin arewa, kiristan arewa, ku nutsu, ku haɗa kanku, ku san inda kuka dosa. Mu ake son a tarwatsa, a lalata. Kuma kada ku tunanin akwai mai taimakon mu a cikin wannan. Wallahi ba wanda zai iya kallon mai taimaka mana sai ba Allah ba, sai kuma mu mun haɗa kawunan mu guri guda. Mu manta da dukkanin abin da ke gaban mu. Wani ɓangare na musulmi sun fito sun yi zanga-zanga akan cewa abin da ake yi ko a zuwan Trump zai kawo mana hari ba daidai ba ne ba, sun nuna ƙarya ne. Aka samu wasu musulmai suna cewa wannan abin ba daidai ba ne ba saboda tsabar munafunci. To in masifar ta fara zuwa, rafa kowa za ta yi. Yau dai a ce ana sanar da kai cewa babban soja ƙasar ka yana mutuwa a filin daga, me kake tunani? Kuma wani mataki za a ɗauka? Kuma me shirin su? Me suke son su zo su yi? Abu ne shiryayye kuma lafiyayye, a tsare kuma yake. Dole ne mu kula, dole mu farka, mu ɗauko waccan magana da hafsan hafsoshin Najeriya ya faɗa tsoho, kowa ya kori dabarun kare kansa. Ina faɗa mana wannan maganar. Gwamnoni, ku tashi tsaye, ku kare garurukanku. In ba haka ba, mulkin zai zo ya fi ƙarfinku, tun da dama shi kuke bautawa. Ya za a yi mulki babu zaman lafiya? Ya za a yi sata babu zaman lafiya? Ya za a yi jiniya babu zaman lafiya? Ya za a yi kamfen ba zaman lafiya? Ya za a yi komai? Idan sun hargitsa gurin, za su yi amfani da duk wani abu da su yi amfani da shi. Al'umma, ku tashi ku kare garukanku. Mutanen da suke ƙauyukan nan, ku tashi ku kare ƙauyukanku. Wallahi ba mai kare ku, janaral sojoji ma mutuwa yake yi. Idan soja ya kai matsayin general ma yana mutuwa, kai ɗan gari kana jiran wannan sojan ya kare ka ne? Ka kosan masifar da za ta kai har a kashe general na soja a cikin filin yaƙi? Ka kosan bala'in? Ka kosan masifar da za ta sa har soja ya kai ya mutu? Sai fa ya rage ba kowa ba cikin bataliyarsa kenan ba. Wannan iya nuna maka duk an kashe bataliyar tasa, shi ma ya feci ya gudu, shi ma kuma an yi sulsun an kama shi. Waye ya sanar da 'yan ta'addan inda general sojan, inda general ɗin sojan yake a ɓoye? Waye sanar da su? Akwai tashin hankali fa. Ku tashi ku kare ƙauyukanku, ku tashi ku kare garurukanku.
Ku tashi ku kare garurrukanku. Ina ƙara maimaita muku, waɗannan hukumomin ba abin da za su iya muku. Domin an riga ya an siyar da su, su kansu sayar da su, ga su zubar da jinayensu ake, ƙwarai da su ake. Su da za su ba ku kare su ma zubar da jinayensu ake. Kuma su ne in kun tashi ku ne wa gwamnatin bore, su ɗin dai za a kwaso a ce kuma su kashe ku again. Ku zauna a daji a kashe ku, ku zo ku nemi haƙƙin kuma a nan ma a kashe ku. Ya ake so dan adam ya kasance? Dole ne wannan lokacin ku tashi ku yi wa kowa bore, ku dole kuna son muna son mu rayu. Ba don kowa don mu rayu. Kada a ƙarar da mu, kada a ƙarar da irinmu. Domin an taho kan wannan layi. Allah kaɗai ya san ƙauyukan da aka tasa yanzu ba su da aiki, babu su, babu labarinsu. Masu tsohon tarihi yanzu a Najeriya nawa ne aka tasa, babu su, babu ɗan adam, babu labarin ɗan adam a wurin. Kai ka ce mutum bai taɓa rayuwa a garin ba. Wannan genocide ne, ƙare dangi ne. Kuma duka wannan ana yi ne da shugabanninmu masana, kowa muna kallo. Al'umma ya kamata ku sani, akwai 'yan siyasa a cikin wannan ta'addanci, akwai sarakuna a cikin wannan ta'addanci, sarakuna da hakimai nawa aka kama a cikin wannan ta'addanci, akwai 'yan kasuwa a cikin wannan ta'addanci, akwai ma'aikatan gwamnati a cikin wannan ta'addanci, akwai malamai a cikin wannan ta'addanci, akwai 'yan jarida a cikin wannan ta'addanci, akwai jami'an tsaro a cikin wannan ta'addanci, akwai sojoji, akwai wato akwai DSS, akwai 'yan sanda, duka akwai su a cikin wannan ta'addanci. Babu wanda rahoto bai kama, bai fito cewa an kama shi gashi iya da alaka da su. Talaka asali kai ne target din. 'Yan ta'addan nan sun kama mutane sun karɓi kuɗi a hannunsu, ina kuke ganin alamun wannan kuɗin tare da su? Kenan su masa su ake dan wani abu ake biyan su. An karɓi miliyan 100, an karɓi miliyan kaza, ina kuɗin yake tare da su? Za ku gansu a kanjama, ko abincin kirki ba sa samu. Sai dai su sha ƙwaya su gansu a bushe, babu kyan gani jikinsu. Suwa suke saka su? Suwa suke morar wannan abin da ke cikinsu? Ya kamata mu farka. Wannan baccin ba zai ba. Wannan baccin ba zai ba. Wannan baccin ba zai yi ba.
Kamar da yadda kuka saurara kenan irin abubuwan da suke ci gaba da wakana a arewacin ƙasar ta Najeriya. Da dai lissafin muku manyan sojojin Najeriya biyar da 'yan tada kayan baya ta Boko Haram suka hallaka. Da farko dai a ranar Talata rahotanni suka fara bulla cewa mayaƙan ƙungiyar ISWAP ta kashe Birgediya Janar Musa Uba a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Kisan nasa ya tayar da muhawara game da yadda kungiyoyi masu kirarin jihadi kamar Boko Haram da ISWAP ke kashe manyan jami'an sojan Najeriya, duk da cewa ba shine karon farko da ya mutu a filin daga ba. Wato dai ba Birgediya Janar Musa Uba shine mutum na farko da aka fara kashewa a filin daga a cikin manyan sojoji ba. Sai da kuma babban abin da ke ƙara tayarwa da 'yan Najeriya hankali, musamman ma 'yan arewaci, shine idan aka kashe manyan sojojin sai kaga babu wani abin a zo a gani da gwamnati take yi. To ta za a ce cewa waɗanda al'umma suka yi imani da kuma amanna akan cewa za su iya ba su kariya, to kuma su ma karan kansu ba su sha daga 'yan bindigan ba, kuma kazalika 'yan ta'addan suna musu kisan gilla. To ta ya kenan za a yi gwamnati ta iya kare al'umma? Wayanda aka horar da su aka ba su makamai domin su kare al'umma, su ma karan kansu ba su sha ba. To ta ya za kuma ce fararen hula su kuma su sha? Bayanai sun nuna cewa Janar Uba ne babban jami'i na biyu mafi girman mukami da 'yan bindiga suka kashe tun daga shekara ta 2021. ISWAP ta bayar da sanarwar kisansa a shafinta na Telegram, inda ta ce mayakanta sun kama shi a ranar 15 ga watan Nuwamba bayan harin kwanton ɓauna da suka kai wa sojojin Najeriya a kusa da garin Wajiroko da ke jihar ta Borno. Rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da kai harin, inda ta ce an kashe sojojinta biyu da dakarun sa kai biyu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya mika ta'aziyya ga iyalan Janar Uba da sauran dakaru. Sai dai kuma daidai wannan gaban ne dai wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya ke ci gaba da jefa wa rundunar sojan Najeriya tambaya akan cewa ta ya za a ce cewa an kashe har da Brigadier General, kuma cewa iya sojoji biyu aka kashe. Har ma wani shahararren malami daga yankin jihar Sokoto, wato Sheikh Murtala Bello Asara Sokoto, ya ce kawai Najeriya wasan kwaikwayo ake da mutane. Ta ya za a ce cewa Brigadier General wanda akalla akwai sama da mutum 5,000 a ƙarƙashinsa, kuma ce wai an yi ajalinsa, kuma ce iya sojoji biyu kaɗai aka kashe sai kuma 'yan sa kai biyu?
Ko da kuwa lieutenant ne, bai cika yawo shi kaɗai ba, ballatana captain, ballatana kuma a je brigadier kuma general, a ce wai da iya 'yan sa kai biyu aka kashe shi, inda malamin ke zargin cewa an kashe tarin sojoji, kawai dai rundunar sojin ba ta so ne ta fito ta bayyana asalin abubuwan da suke faruwa, sakamakon yadda a cikin 'yan kwanakin nan Amurka ta sako Najeriya a gaba akan cewa ana yawan kashe Kiristoci. Ga kuma irin yadda 'yan ta'addan su ƙara kai wani mummunar farmaki yankin jihar Kwara, inda suka kashe fasto da kuma yin awon gaba da mutane da dama a daidai lokacin da suke gudanar da bautar su a cikin coci. Kashe-kashen da yake faruwa a Najeriya har yanzu dai yana ci gaba ne da ƙara cewa 'yan Najeriya tuwa ƙwarya, duk da dai babu yadda suka iya. Da gwamnatin Najeriya tana bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin kare muradun 'yan ƙasa da kuma dukiyoyin 'yan ƙasa, amma 'yan ƙasa da dama suna bayyana irin halin kunci da suke ciki. Wannan makala ta duba manyan jami'an sojan Najeriya da aka kashe yayin yaƙi da 'yan Boko Haram tun daga shekara ta 2018. Da farko shine dai Brigadier Janar Uba Sani, General Brigadier Musa Uba, wanda aka kashe a ran Talatan nan. Brigadier Janar Musa Uba shine kwamandan Brigade na 25 na rundunar sojin ƙasar ta Najeriya. Brigadier Musa Uba ya zamo jami'in sojan Najeriya mafi girman mukami ne da ƙungiyar ta kashe tun daga shekara ta 2021. Borno na cikin jihohin Najeriya da suka fi fama da harare masu ikirarin jihadi, inda Boko Haram da sauran ƙungiyoyi ke iko da wasu yankuna. A tsakiyar watan Janairu ma wasu mayaƙan 'yan haramun ko na ISWAP sun kai wa wasu manoma da masunta hari a garin Dumba na jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Akasarin mazauna ƙananan hukumomin Gudumbali da Marte da Abadam na zaune ne ƙarƙashin ikon 'yan bindigar kusan tsawon shekaru 6, wanda har yanzu 'yan bindigar ne ke ci gaba da cin karnukan su ba babbaka a wannan yankin. Sai kuma Brigadier General Dzarma Zirkusu. Tun bayan fara yaƙin 'yan Boko Haram a shekara ta 2009, Brigadier Janar Dzarma Zirkusu ne jami'in sojan Najeriya mafi girman mukami da ya fara rasa ransa a shekara ta 2021. Janar ɗin ya mutu ne tare da wasu dakaru lokacin da shi ma mayaƙan ISWAP wadda ta balle daga 'yan haramun suka yi musu kwanton ɓauna a garin Askira Uba a watan Nuwamban shekara ta 2021. Janar ɗin ɗan asalin jihar Adamawa ne, ya zama kwamandan rundunar 28 Task Force Brigade a garin Chibok a watan Janairun shekarar ta 2021. Sanarwar da rundunar sojan Najeriya ta fitar a lokacin ta ce ta yi nasarar kashe 'yan bindigar da dama da kuma ƙwace makamai masu yawa yayin da suka kare harin da aka kai musu. Sai kuma Kanal Lahiru Ciroma Bako. A watan Satumbar shekara ta 2020 ne mayaƙan 'yan haramun suka yi wa Kanal Lahiru Ciroma Bako kwanton ɓauna a wajen garin Wajiroko, kuma ya rasu bayan raunukan da ya ji a harin. Rahotanni sun ce an yi masa tiyata a asibitin 7 Division Military Hospital kafin rasuwarsa. Shi ne kwamandan karamar runduna ta 25 Task Force Operation Lafiya Dole a Dambuwa. Gwamnan Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana Kanal Bako a matsayin jajirtaccen soja wanda ba a taɓa cin garin Dambuwa da yaƙi ba a ƙarƙashin jagorancinsa. Sai kuma to Kanal Muhammad Abu Ali. An kashe Kanal Muhammad Abu Ali a watan Nuwamban shekara ta 2016, shekara ɗaya da ƙara masa girma daga manjo zuwa Laftanar Kanal. Kanal Ali ya zarta ɗaruruwan sojoji abokan aikinsa ne sakamakon jajircewar da ya nuna a fagen yaƙi da 'yan haramun yayin da yake jagorantar rundunar 272 Task Force mai kula da tankokin yaƙi. Rundunarsa ce ta gwabza ɗaya daga cikin yaƙi mafi tsanani da Boko Haram a watan Fabrairun shekara ta 2015, wanda ya kai ga kwato garin Baga daga hannun 'yan ƙungiyar. Labarin rasuwarsa ya zama batun da ya fi kowanne jan hankalin ma'abota shafukan sada zumunta a Najeriya a wancan lokacin, wanda kuma har yanzu dai maganar Laftanar Kanal Abu Ali har yanzu dai yana ci gaba ne da ƙara sosa zukatan al'umma, musamman ma yadda ya kasance matashi da kuma irin yadda yake nuna ƙwazo da kuma kalaman da ya na ƙarshe kafin rasuwar tasa. Ya rasu ne lokacin da 'yan bindigar 'yan haramun suka farwa bataliyar 119 ta sojojin Najeriya a yankin Malam Fatori da ke jihar Borno. Yana wajen tankarsa riƙe da rediyonsa, amma saboda cikin duhu ne babu wanda ya ga 'yan ta'addan da suka harbe shi, kamar yadda wani asibitin sojoji ya shaida wa gidan jaridar Kebul a lokacin. Sai dai shi ma dai mutuwar wato Laftanar Kanal Abu Ali, al'umma da dama ne a Najeriya ke ci gaba da jefa ayar tambaya a cikin zukatan al'umma da kuma Tura gwamnati tambayoyi da kuma rundunar soji, inda wasu ke zargin cewa kamar shi ma kashe shi fa akwai lauje cikin naɗi a kisan nasa, wanda duk kusan yawancin manyan sojojin da aka kashe a Najeriya ana zargin cewa tabbas fa akwai lauje cikin naɗi a kashe su. Sai kuma Kanal Ibrahim Sakaba. Wani jajirtaccen sojan da Najeriya ta yi asara shine Laftanar Kanal Ibrahim Sakaba a watan Nuwamban shekara ta 2018. Kanal Sakaba ya mutu yayin harin da 'yan bindiga suka kai kan wani sansanin sojoji a arewacin Borno, inda suka kashe 10 dakarun Najeriya. Kafin rasuwarsa shine shugaban ƙaramar rundunar 157 Task Force da ke Metele. Wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar a watan Agustan shekara ta 2021 ta musanta ikirarin da matar sojan ta yi cewa 'yan uwansa sojoji ne suka kashe shi saboda ya ƙi bayar da haɗin kai a aikata cin hanci da rashawa. Wato dai matar Kanal Sakaba ta zargi akan cewa ai 'yan uwan sojoji ne suka kashe shi saboda ya ƙi ya ba da haɗin kai da cin a gudanar da cin hanci da kuma abubuwan da ba su kamata ba, shine dai yasa 'yan uwan sojoji suka kashe shi, aka fake akan cewa 'yan ta'adda ne suka kashe shi. Sai dai a watan Agustan shekara ta 2021 inda rundunar sojin ƙasar ta Najeriya ta musanta wannan ikirarin da matar sojan Kanal Sakaba ta yi akan cewa sojoji ne suka kashe shi, inda suka karyata wannan zargi. Tabbas dai har yanzu dai duk da irin kashe-kashen sojojin ƙasar ta Najeriya da ake yi, 'yan Najeriya har yanzu dai sun ƙi su samu gamsuwa da kuma tabbacin cewa duk wa'innan jajirtattun sojojin da ake kashewa a filin daga akan cewa 'yan ta'adda ne suke kashe su, inda suna ganin cewa kamar tabbas akwai lauje cikin naɗi, akwai kuma ayoyin tambaya da kuma alamomin tambaya akan wa'innan kashe dakarun sojojin Najeriya da ake yawan ta yi a Najeriya. Kuma yawanci zaka samu dakarun sojojin da ake kashewa zaka samu jajirtattu ne wanda suna ba da gagarumin guduma da kuma gagarumin ƙoƙari a filin daga. Kawai sai dai ka dinga jin labarin kwatsam an ce an kashe su, ko kuma ka dinga jin labarin akan cewa ai sun fada wani mummunar yanayi, wanda 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da yin kuka da kuma nuna takaicinsu akan irin wannan kashe-kashe da ke ci gaba da ƙara addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, inda lamuran tsaro suka girgiza arewacin Najeriya a baya-bayan nan. Yanzu dai Najeriya na fama da ƙaruwar munanan hare-haren 'yan bindiga, duk da tabbacin da gwamnatin ƙasar ke bayarwa game da ƙara zafafan bin matakan tsaro da take yi don shawo kan matsalar tsaro. Amma kuma har yanzu dai matsalar tsaron na ci gaba ne da ƙara ta'azzara, musamman ma arewacin Najeriya. Aukuwar wasu lamura a ɗan tsakanin nan ta girgiza yankunan ƙasar, kama daga kwanton ɓaunar da 'yan ƙungiyar ISWA suke wa sojoji, wanda ya sanadiyar asarar wani janar a jihar Borno, zuwa jerin sace-sacen mutane da neman kuɗin fansa, musamman ma a yankin Sokoto da kuma Zamfara da kuma yankin jihar Katsina, ga kuma satar wasu 'yan mata 'yan makarantar sakandare da aka yi a jihar Kebbi, da kuma harin da wasu 'yan bindiga suka kai a wata coci da ke jihar Kwara. Dukkanin hararen dai sun faru ne a arewacin Najeriya kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma waɗannan harare sun sa an shiga wani yanayi irin na ana kukan targaɗe sai ga karaya dangane da batun matsalolin tsaro da ke addabar yankin arewacin Najeriya, inda a jere-jere ake ta samun aukuwar hararen 'yan bindiga, duk kuwa da irin kalaman da shugaban Amurka Donald Trump ya yi akan cewa za su turo dakaru zuwa Najeriya domin su taimaka a irin wannan abubuwa da ke faruwa, irin yadda ake kashe Kiristoci. Matukar idan ba daina kashe Kiristoci ba, to fa tabbas Amurka a shirye take domin ta kai hari Najeriya domin kare rayukan Kiristoci da ake kashewa. Tun a wannan lokacin ne dai magana ke ci gaba da zafi, maimakon dai ta'addancin mai ƙasa, abin kusan kullum dai ƙara sama yake yi. Hakan kuwa wata alama ce da ke nuna cewa ƙungiyoyin 'yan bindiga dai na ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a Najeriya, a cewar Dr. Audu Bulama Bukarti, wani babban mai bincike kan harkar tsaro a yankin Afirka. Babban abin da ya fitar da hankali shine ɗaya daga cikin hararen nan a yankin arewa ta gabas ne, inda ake kashe manya-manyan sojoji. An kuma kwashe yara sama da 25 arewa ta yamma, sannan kuma inda aka yi hari coci a arewa ta tsakiya. Masanin ya shaidawa gidan jaridar BBC, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, cewa waɗannan abubuwa sun nuna yadda rashin tsaro ya yi munanan yaɗuwa a Najeriya da kuma yadda ƙungiyoyin 'yan bindiga ke rarraba kansu. Wasu daga cikin suna cewa jihadi suke yi ga waɗancan masu neman kuɗi, wasu cewa suke jihadi suke yi, su kuma wasu can neman kuɗi suke yi, sun fake da cewa ramuwar gayya suke yi, wato gefen 'yan bindiga kenan, waɗanda mafi akasarinsu yawancinsu Fulani ne. Inda.
Da Bulama Bukarti ya kuma ɗora alhakin matsalar kan rashin magance ta tun daga tushe. Waɗannan 'yan bindiga daga su ne arewa ta yamma zuwa 'yan Boko Haram har zuwa sojoji ba su ƙirƙiri dabarar kai musu yaƙi har gida da sojojin ƙasa da kuma na ruwa ba. Kullum jira ake sai sun kai hari, kuma a gaskiya ci gaba da ƙoƙarin kare hari ba zai taɓa kawo mana mafita a wannan hali da muke ciki ba. Matuƙar in dai wai za a dinga zama ne sai an ji 'yan ta'adda sun kai hari kafin nan a dinga yin wata shiri domin a san hanyar da za a daƙile su, to matuƙar hakan ba zai taɓa kawo wani mafita a arewacin ƙasar ta Najeriya ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar haɗo muku su a daidai wannan lokaci. Kana dai zuwa an jima muna ɗauke da wasu rahotanni. Sannan kuma masu sauraron mu a daidai wannan lokacin mun san cewa tabbas akwai abubuwa a cikin zukatanku da dama akan irin wa'innan kashe-kashe da kuma irin wannan matsalolin taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da ƙara addaban arewacin ƙasar ta Najeriya. Muna dai so mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment game da irin shawarwari da kuke ganin ya dace da ku bayar. Duk dai za ku iya bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment.